Assalamu alaikum masu sauraro, sunana da Suleiman Danjuma Dausayi daga matakin lafiya na farko. Cin abinci da safe ko mutum ya karya yana da matuƙar muhimmanci, ba ga haka kawai ba. In muka duba al'adu ko kuma ka duba al'addinance ko kuma ka duba rayuwance, to wannan abubuwan guda uku ɗin nan, rayuwance, al'ada da kuma addini, to sun ƙarfafa gwiwa akan cin abinci. To saboda haka in dai ɗan adam yana so ya wanzu ko ya rayu a wannan ƙasa tamu, dandariyar ƙasa, to sai ya ci abinci. Dalilan kuwa shine shigowar rana wannan duniya tamu, to akwai tafiya da ɗimbin tafiyoyi na milamilai da take ta shigo mana cikin wannan. In ba ranar, sanyi ne muke da shi. To da garin Allah ya waye, to wannan shigowar da wannan zafin rana zai shigo mana wannan duniya tamu, to zai zo ya tarar da mu. To dukan rana da jikinmu zai taɓa jikinmu, to jikinmu zai ƙoƙari ya manufacture ɗin vitamin D. To idan ta kasance babu abinci a cikin jikinmu, wannan vitamin D ya za mu samar da shi? Wanda kuma in jiki ya samar da wannan vitamin D, wani irin gudunmawa zai ba mu? Wannan kenan. Idan kuma muka duba cewa da yawa ƙwayoyin cututtuka suna son su zauna a guri mai sanyi sanyi ne da makamantansu, to lokacin yamma, ƙwayoyin dare ko kuma lokacin sassafe, ƙwayoyin cututtuka sun ɗan fito da makamantansu. Ƙwayoyin cututtukan nan wanda zai iya dangin virus ne, dangin bacteria ne, dangin parasitic ne da makamantansu. To wannan ƙwayoyin cututtuka za a mu yaƙe su ko kuma kar su cutar da mu? To cin abinci da idan muka ci abinci da shi kansa, idan muka farka, da mun farka bakinmu, jijiyoyin jikinmu sun gaji. Jijiyoyin kamar jijiyoyinmu kamar baki da ba mu da kuzari, ba mu da ƙarfi da makamantansu, da jijiyoyi suna so, da garkuwar jikin ɗan adam tana so a bata abinci. Ido yana son ya samu abinci, ƙwaƙwalwa tana so ta samu abinci domin ta yi tunani da makamantansu. Saboda wancan energy da muka yi ci abinci na jiya, to mun cinye wannan energy ɗin, mun so mu cinye shi, jikinmu babu abinci, to muna so mu ci abinci. To shi ne ya kamata ɗan adam, to daga garin Allah ya waye, to ya tsaya ya shirya abinci.